A duk lokacin da aka kaɗa gangar siyasa, 'yan siyasa da dama na amfani da wasu kalamai na siffanta kansu da jagora na gari. Alhaji Salisu Ɗanbaiwa, wai shin yaya siffar jagora na gari take?
Siffofin shugaba na gari sun kashi kashi biyu ne. Siffa ta farko ita ce mutuntaka, ita ku siffa ta biyu ita ce hangen nesa.
Alhaji Salisu Ɗanbaiwa, wai shin menene mutuntaka?
Mutuntaka ta tara abubuwa da yawa, Alhaji Tijjani. Abu na farko shine
mutum mai mutunci a karan kansa.
Sai mutum mai ganin mutuncin sauran mutane.
Sannan kuma mutum mai mutunta ra'ayoyin mutane ko da shi ba shi da wannan ra'ayin a kankin kansa.
Da mutum mai haƙuri yayin da ransa ya yi matuƙar ɓaci.
Alhaji Salisu Ɗanbaiwa, shin yaya za ka fassara hangen nesa a fuska ta siyasa?
Hangen nesa wata karama ce da Allah yake yi wa wasu daga cikin bayinsa. Ita ko wannan karama tana da rassa da dama, akwai ilimi,
kaifin tunani, jajircewa,
da kuma adalci, da haƙuri,
da sanin ya kamata,
da kuma gaskiya da riƙon amana.
Shin 'yan Najeriya, wa kuke gani ya siffantu da wannan halaye da mutuntaka da hangen nesa a takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2023?
Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura.